Ina yawan samun tambayoyi akan harin da ƙasar Qatar ta kai wa ƙasar Isra'ila ta kai ƙasar Qatar, inda Allah ya kuɓutar da waɗanda aka kai harin domin su, kuma dan a kashe su Allah ya kuɓutar da su. Ina so in gaya muku cewa dukkan yankin ƙasashen Larabawan nan babu inda ƙasar Isra'ila ba ƙasar mamaya ba za ta kai hari kuma ta ci nasara ba, sai ƙasa ƙwaya ɗaya zuwa ƙwaya biyu. Duka ƙasashen Larabawan nan su ma kuma ba don komai ba saboda sun fi ƙarfinta. Amma dan an kai ƙasar dan Isra'ila ta kai hari ƙasar Qatar, bai kamata ku yi mamaki ba. To ƙasar Yahudu, bari mu tabbatar muku da cewa ba wai gunnan da ta kai hari ba, ba wai nan ba, za ta iya kai hari fadar shugaban ƙasar Qatar kuma ta kashe shi, ta kashe jami'ansa, kuma wallahi ba abin da zai yi. Kai ba Qatar ba, za ta kai hari Dubai haka, za ta kai hari dukkan wasu ƙasashen Larabawan da kuka tabbatar da cewa suna tare da su, to za su kai hari. Ita ƙasar Isra'ila ba ruwanta. Ai tunda suka riga suka ce ita ce Allahnsu, kuma suka miƙa mata komai, suka miƙa mata sirrinsu. Kai barin gaya muku cewa dukkan yankin Middle East ɗin nan gabaki ɗaya wanda kuka tabbatar da cewa ƙasar suna goya ƙasar mamaya baya, ku tabbatar da cewa fa tsarin tsaron su da kemarorin su da tsarin tsaron shugaban ƙasar su da security su da bindigun su da komai nasu, ƙasar Isra'ila ce take ba su fa komai nasu. A yau ƙasar Isra'ila za ta iya tada wa'annan manya-manyan shugabannin ta kashe su ba tare da ta kai hari ba, saboda komai na na'urorinsu na ƙasar Yahudu ne, komai na sirrinsu ne. Ai ba shi ya kamata ba. Ai abin da ya kamata ku tambaye ni, ya aka yi wa suka yi escape? Wa ya sanar da su? Me yasa suka ki zama? Me yasa suka ki zuwa gurin? Me yasa suka ki zuwa wannan gurin a lokacin da ake tunanin kuma suna wannan gurin? Me yasa Allah suka gudu? Ai shi kadai za ku tambaya. Ai yanzu ba wai maganar harin ake ba, maganar ya aka yi Isra'ila ta kai hari kuma harin bai target ba, wa ya sanar da wa'ancan din, shi za ku tambaya. Jamhuriyar Musulunci kuma ƙasa ɗaya ce wacce ƙasar Isra'ila a yankin nan za ta kai hari, ba za ta iya kai hari ta ci nasara ba, ita ce ƙasar Iran. Ita ma kuma dan tafi ƙarfinta, ta san wace ce ita, sai kuma ƙasar Yemen ta bayanta. Amma ga baki ɗaya ƙasashen Larabawan nan wallahi za ta iya gama da su ta kashe su. Shi yasa idan muka gaya muku cewa ku daina ɗaukan ƙasashen Larabawan nan wai wasu sunan su ƙasashe, a'a, wasu sashe ne daga ƙasar Yahudu, wasu sashe ne daga ƙasar Yahudu. Kuma Katar dama an sha gaya mata, ai Katar ai munafuka ce. Ai duk wani sirri da wani leaking da wani zaman sulhu da ake ƙoƙari a yi da wani, ita kanta ƙasar Qatar ɗin a batta a matsayin wanda za a dinga sasantawa. Duka ƙasar Isra'ila ta yi ne domin mi? Domin samun bayanan sirri akan dakarunmu na Hamas da kuma irin kulle-kullen da ake yi. To yanzu babu wannan, ta daina samu. Irin aikin da ƙasar Qatar ɗin take yi mata yanzu babu wannan. Nasara ce kawai dakarunmu suke samu ta ko ta ina. Irin da za a ce gashi nan yanzu ana shiri guri kaza, suna daidai guri kaza, za a ajiye makamai, yanzu babu wannan. Yanzu ita kanta Qatar ɗin amfanin ta ya riga ya ƙare, saboda amfanin da aka ajiye ta babu ya riga ya ƙare. Ita kanta yanzu idan ta ce za ta yi taurin kai, to haka za a ci gaba da kai mata hare-hare. Shine kawai, amma ba wai magana a kai hari a yi.
Bari in koma da kai 1945. IDF 'yan vigilante ne da aka kafa su a 1945. Ka je ka karanta, ka yi browsing a wayanka. Ai su ba su da sojoji, suna da 'yan vigilante ne. Mutane ne da aka kawo su ƙasar Falasɗinu. Mafi yawa rigunansu sun yayyage da wandunansu ba takalma. Aka ɗebo su bayan yaƙi, wuta ta yi wuta a lokacin ƙarshen yaƙin Hitler. Amma ko kafin a kawo su, shugabannin Yahudawan na Ingila dama suna riƙe da yankin Falasɗinu. Dama Falasɗinu tana hannunsu saboda sun zo yin mulkin mallaka. Yana da kyau Bayahude ya san mun san wannan fa. Kada ya rinka kallon mu a matsayin gidadawa. Don haka sai suka share musu guri. Maganan cewa an tattauna yadda za a samar da ƙasar Isra'ila, wannan duk wani rubutu, wani taɗi ne, hira ce. An tsara dama za a kai su can. Can jirgin ruwa ya riƙa kai su. Falasɗinawa suka karɓe su hannu biyu, suka ba su gidaje, suka ba su gurin zama, suka ba su tallafi. A yau abin da suke cewa wannan gari garinsu ne. Ba mamaki idan sun koma inda Allah yake ce udkhulu ardal muqaddasati allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Ai an ba su ƙasar a lokacin Annabi Musa ko? Allah ya ce su je su shiga ƙasan Ariha. Allah ya ba su ƙasar su yaƙi raguwar mutane da suka rage a garin.
Na Samudawa su su zauna a garin. Su suka faɗa daga bakin suka ce inna hahuna qa'iduna, suka ce mu ba inda za mu. Final magana suka gaya ma Annabi Musa, suka ce fa dhahaba anta wa rabbuka faqatila, ka je da kai da ubangijinka ka je ku yaƙe su. Tun daga rana Allah ya ce fa innaha muharramatun alayk, yanzu an haramta muku gari, ku yi ta yawo a duniya kuna ɗimuwa. Har yanzu ba Yahuda yana
Jamhuriyar Musulunci ne abin mamaki. Wato jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta gama da ɓangaren makamai, ta gama yaƙar su ta ɓangaren makamai da ɓangaren fasaha da ɓangaren ƙere-ƙere na zamani, ta gama da su, kuma sun tabbatar da ta gama da su, kuma ta bullo ɓangaren magununnuwa. Jama'a, yau ne aka gudanar da bikin karrama Hajiya Maryam, wacce ta ɗare dukkan wasu mata likitoci, wadda ta fitar da fasahar lalumo ƙwayar cutar kansa wacce ta daɗe tana da damun Jamhuriyar Musulunci da kuma duniya ga baki ɗaya. Jama'a, ku ganta, dududu bata wuce shekara 20 da wani abun ba, amma a yau an bata lambar yabon da ba wacce mace da aka taɓa ba a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. An bata lambar yabo, lambar yabon ma sunanta Mustapha Prize. Mustapha, jama'a, friend aka bata. Duk inda ka ji an ce Mustapha, shugaba kenan. Saboda mi? Saboda ta kirkiro ƙwayar maganin ƙwayar cutar da ta damu duniya, ta addabi duniya. Yau idan kana da ita, ba dai a baka maganin da zaka warke ba, sai dai a baka maganin da zaka yi sauƙi, da zaka ji sauƙi, sai dai a baka maganin da zaka yi sauƙi. Yau cikin ikon Allah ta kirkiro, ko kuma in ce daga cikin dubunnan mata da suka fito da magungunuwar wannan cutar, to nata wanda ta kirkira ya linka na kowa, ya linka kowa, ya linka na kowace mace wacce take cikin Jamhuriyar Musulunci, wadda an gama kutance, an gama bibiya, an yi komai. Yau gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita da kanta ta karrama ta a bisa wannan fito da wannan magani da ta yi. Jama'a, duk wani mai cutar kansa, ko yaro ko ƙarami ko tsoho ko mata, wallahi maimakon ku je Dubai ko ku je Qatar ko kuma ku je Europe, American ko Ingila ko Faransa ko wasu ƙasashe na Turai, wallahi gwara ku garzaya ku tafi ƙasar Iran. Wallahi suna da ƙwayar cutar, suna da allura da allura kawai za a yi ma ka raba ita har abada. Idan kana da ita, suna da kwamfutar da za su hango ta koya take. Idan suka danna maka allura ko kuma suka baka ƙwaya, da wuya ka sha ta kai sati ɗaya baka warke ba, har abada ka rabu da ita. Jama'a, kun san me kansa kuwa? Kansa fa ita ce wanda a Hausance muke ce mata cutar daji. Din da kaji an ce a cutar daji ta kama mutum, to sai dai magani da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kam tamkar cutar S haka take ita. In dai ta kama, to sai ta karasar da kai. Kuma ba wai duniyar nan ba, wai maganin ta zaka samu a duniyar nan ba, a Najeriya ba, in duk duniya zaka zagaya, kana nan dai da ita, sai dai ka samu sauƙi. In American za a kai ka, Ingila za a kai ka, Faransa za a kai ka, duk inda za a kai ka, sai dai a baka maganin da za a ce ma gashi nan ka samu sauƙi, amma ba dai ka rabu da ita har abada ba. Har yanzu babu wanda ya taba kamuwa da kansa ya rabu da ita har abada, sai dai ya samu sauƙi. Zaka ebi shekara da shekaru kana magani, lafiyan ka kalau, amma lokacin da ka bari kai, sai ma ta karasar da kai. Amma yau an samu ƙwayar cutar da za ta kashe ta, ta gama da ita har abada, babu ita, kuma a cikin ɗan lokaci kaɗan, a cikin ɗan lokaci kaɗan. Amma kun san a wace ƙasa? A Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran. Idan ka tabbatar da kana da, ko ɗan uwanka yana da, ko babanka ko mamarka tana da, Allah ji kan mamata, wallahi shi yayi sanadiyyarta, shi yayi sanadiyyarta. Da tana raye, na rantse da Allah da ayyata riga sai na tura ta Iran ta samu lafiya. Wallahi na gaya muku, in har ka san kana da wannan ɗan uwan, wallahi to ku yi ƙoƙari, maimakon ku je Ingila ko kuma ku je wata ƙasar, to gwara ku aika Jamhuriyar Musulunci, za ku dawo da babu wannan cutar, ta warke har abada, ta warke har abada. To yau dai an karrama Hajiya Zainab, budurwa hazika, budurwa hazika, ba fa mai shekara 50, 50, 40 ba fa'a, wannan hazika ce, budurwa ce wadda ina ganin bai karatunta bai wuce matakin digiri ba, amma ta ƙirƙiri cutar da ta gagar maganin cutar da ta gagari duniya. Shi yasa muke gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita ɗin ƙarshe ce. Idan aka zo gunta, ita ɗin ƙarshe ce, ta gama da su ta kowane ɓangare. Sannan kuma duk cututtukan da suka ƙirƙiro mana dan su hana musu kuni, su hana mu zaman lafiya, dan su suka ƙirƙiro mana ita, to kuma ita kuma ta zo tana bi tana warwarewa, kuma tana kawo magununuwansu. Dama a daɗin ma wace ƙasa ce ake tunanin akwai maganinta? Rasha ce. Kuma Rasha ta yi nisa, ba kamar Europe take ba, tana da nisa, can ƙarshen duniya take. Amma ga Iran ƙofar gidanka, awa 2.5, awa 3 ka sauka a jirgi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mana Jamhuriyar Musulunci, Allah ya bar mana ita, saboda ita din ba wai Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar Musuluncin duk jamhuriyar duniya ce kawai, amma ce gaba ɗaya, ba ta musulunci kaɗai ba.
Saboda haka ana gayyatar ku da Allah, kuma Ubangiji Allah ƙara
10 سبتمبر 2025.
Ƙasar Nepal. Na tabbatar da kuna labarin cewa an yi juyi a ƙasar Nepal, juyin mulki a ƙasar Nepal, ko kuma in ce an fito zanga-zanga mai ƙarfi wacce ta yi sanadiyar tafiyar wannan shugaban ƙasar da kuma mutuwar matarsa a wajen zanga-zanga. Amma jama'a, kun san me ya kawo zanga-zangar? Ba fa komai ne ya kawo zanga-zangar ba, yawan cin hanci da rashawa da kuma yawan haraji da ake lafta musu. Ba fa tashin hankali suke da shi ba, ko kuma rikicin wasu 'yan ƙungiyoyi, ko kuma rikicin jihadi na wasu ɓangaren. A'a, mutane ba su san cewa ba su san Nepal ba. Nepal wata ƙasa ce wacce take iyaka da India, kuma take iyaka da Bangladesh, kuma take iyaka da China. Kuma an wayi gari cewa kawai kwatsam suka fito zanga-zangar kifa, zanga-zangar neman 'yancin kai, saboda a ƙasar ba a Facebook, ba a yin TikTok, kuma ba a duk wata manhaja da kuke ganin wanda zaka fito ta media ka isar da saƙo, an riga an rufe ta. A ƙasar WhatsApp kawai ake yi. To sai aka samu gungun 'yan matasa wanda suka fito suna zanga-zangar cewa a ba su 'yancin kansu domin su faɗi albarkacin bakinsu. Bayan rufe wannan shafukan da aka share ana yi, ga kuma cin hanci da rashawa mai ƙarfi da yawa a ƙasar. Wato cin hanci ne, kuma gashi ba wani ayyuka ake yi a ƙasar ba. Kun ga dai yanayin Bangladesh, yadda kuka ga yanayin Bangladesh, su ma haka yanayin su take. Kuma ƙasa ce wadda take ƙarƙashi, take boda da India, kuma take boda da Bangladesh, kuma take boda da China. Amma idan ka tsaya ka dubi muradin ƙasar, duka ƙasar India ce ta tauye su, kuma suna kamamanceniya da India. Asali ma Indiyanci suke, kuma asalinsu ba wai Kiristoci ba ne, kuma ba Musulmai ba ne, masu bautar wannan matar ta India ce. To mafi akasari India ta riga ta kwatse su, kamar yadda kuka san India in ta riga ta sa ƙasa a gaba, to kamar ƙasar Yahudu ne. Haka Pakistan ta kwaci kanta, haka Bangladesh ma ta kwaci kanta. To a yanzu dai wannan ƙasar ta fito sahun gaba, inda zanga-zanga mai ƙarfi ta jawo sanadiyar kifar da gwamnati, kuma ce murabis na shugaban ƙasa, da kuma bi a shiga fadar shugaban ƙasa, a je a fadar 'yan majalisoshi, a je a ƙona ta, da dai bin gidaje da dama daga manya-manya. A ciki ma akwai bidiyon da na ga an fito da ministan kuɗin ƙasar, wanda ya fita da gudu, mutanen gari suna bin su suna bol da shi. Ƙarshe dai ina ganin sai ya ta rayuwarsa. Amma a yanzu dai ƙasar ba ta da shugaban ƙasa, tunda a yanzu ba a ajiye ga shugaban ƙasa ba, kuma shugaban ƙasar ya yi murabis, kuma sojoji ba su karɓi shugaban ƙasar ba. Amma dai an ɗaura wani a matsayin mataimaki, a matsayin wanda zai riƙe ƙasar. In ya so daga baya za a zo a yi zaɓe a fitar da ƙasar, a fitar da shugaban ƙasar, a fitar da shugaban ƙasa. To abin da nake so ku gane a nan, in har cin hanci da rashawa da kuma tashi da kuma tsadar rayuwa da kuma haraji zai sa wa'annan bayin Allah su yi juyin mulki, to mu kuma dan girman Allah me ya sunan mu? Mu 'yan adam ne ko? Ina ba ku labarin Nepal. A zanga-zangar da aka yi fa, 'yan zanga-zanga sun samu nasarar kutsawa gidan shugaban ƙasa, banda 'yan majalisu, banda dukkan wasu majalisu na sanatoci na waye na waye wanda dai kuka sani a babban birnin Nepal kenan. Wanda sun samu nasarar kutsa cikin gidan shugaban ƙasa, har sun samu sun lalata kai a cikin ma ƙoƙarin kutsawa, ƙoƙarin guduwa da matar shugaban ƙasa, har matar shugaban ƙasa ta mutu, inda hakan ya tilasta shugaban ƙasa yin murabis kamar dai da kuka ga na Labana. Ba wai kutsawa fadar shugaban ƙasa ne ya bamu mamaki ba. Mutane dai har tambaya suke yi, to ina sojoji, ina 'yan sanda? Sojoji idan suka biyo zanga-zanga, to za su karar da 'yan ƙasar su ne gaba ɗaya, saboda 'yan ƙasar sun yi bore ne, bore da ba a taɓa yi ba, saboda abin ya zo musu iya wuya. Ba ma wannan ya ban mamaki ba, ku ga wannan bidiyon. Wannan fa ɗan majalisa ne sukutun, wato ministan kuɗin ƙasar ne gabaki ɗaya. Ministan kuɗi fa, ministan kuɗin ƙasar ne gabaki ɗaya. Kun ga yadda ake bol da shi bayan fitowa daga gidan shi, bayan ɓuya da ya yi a lokacin da 'yan zanga-zanga suka shiga, shi bai samu ya gudu ba gaskiya. Suka cakumo shi haka bayan gudun tsirai, haka suka dinga bol da shi, ƙarshe sai ta ransa aka yi. Jama'a, wannan fa ƙasa ce sukutun, saboda cin hanci da safaran ƙwayoyi da kuma tauye su da aka yi da kuma faɗin albarkacin bakin su ba, shi yasa suka bi wannan gorin suka fito zanga-zanga yanda kuka ga na Labana, yanda kuka ga na Bangladesh kenan. Yanzu kuma ina ga mu, mu da muka haɗa 15 da 20 da 100 ma a ƙasar mu, amma mun kasa yin komai. Oh, Najeriya kenan. Ai mu ba 'yan adam ba ne, mu bayin wasu ne a lokacin da ake kashe mu. Amma dai gashi nan, ba zan gaya muku komai akai ba. Haka suka je suka kwatso shugaban, a mataimakin shugaban ƙasa, a dan majalisa, suka dinga dukansa, kuma suka kutsa fa da shugaban ƙasa yadda suka yi kaca-kaca, kuma suka dinga fasa bankuna, suna watsi da kuɗin ƙasar, kowa yana ɗiba. Duk da haka ba bai sa an ɗauka musu mummunan mataki ba, kuma sojojin ba su biye su ba. Amma dai a yanzu komai ya riga ya lafa, shugaban ƙasa ya resign, an kama daga an rusa duk wata Duk wani abin da kuka san na ƙasa ne an riga an rushe shi, kuma za a bayar da riƙon ƙwarya. In ya so daga baya, ana tunanin ma manyan sojoji za a ba riƙon ƙwarya, in ya so daga baya a yi zaɓe. Idan aka yi zaɓe, sannan a bar su su ci gaba da gashin kansu. Wallahi China tana aiki. Wannan ƙasashen da kuke gani, ƙasar China, wato ƙasar India ta yi musu wani takunkumin da ba za su taɓa cin arzikinsu ba, kuma ba za su taɓa moran arzikinsu ba, kuma ba za ta taɓa bari yadda dai kuka ƙasar Yahudu a yankin Gabas Tsakiya. To amma dalilin China, kamar yadda Jamhuriyar Musulunci ta fito a nan yankin Middle East, dalilin China, China tana ƙara wayarwa da 'yan yankin Asia kai da kuma yadda za su ci arzikinsu, suna bijirewa shugabanninsu wanda ƙasar India take control da su. Mun gani a Bangladesh, kuma yanzu ga Nepal, kuma ga Pakistan. To yanzu ga ita kuma Nepal ta fito. Akwai Burma, akwai ita kuma wannan ƙasar, akwai Philippines, akwai sauran ƙasashen da India take musu irin wannan takunkumin. To yanzu muna jira su ma mu ga irin abin da za su yi. Ƙasar China dai tana ƙoƙarin. To jama'a, har yanzu dai muna ƙasar Nepal. Wannan da kuke gani fa, 'yan zanga-zanga ne suke bi gidajen manya-manyan ƙasar, gidajen manya-manyan ƙasar a manya-manyan birane da kuma state-state da gidajen gwamnoni, inda suke zagaye gidajen. Babu yadda za a yi su fita, kuma babu yadda za a yi a ci nasara a kansu saboda yawansu da suka yi suka zagaye fa. Hakan yake tilastawa ake fita da 'yan majalisu da gwamnoni ta jirgin sama, ta helicopter. Za su faɗi daidai inda suke, a tura jirgin sama ya sauka ya ɗauke su a yi sama da su, saboda ta ƙasa idan suka sauko kashe su za a yi, saboda 'yan zanga-zanga an tabbatar da ba su da bindigogin da za su harbo su. Shine aka ɗauki wannan damar. Duk da shugaban ƙasar ya yi resign, yanzu ba shine akan mulki ba, duk da komai an rushe na siyasar ƙasar, babu wani wanda yake na siyasar ƙasa, sojoji sun karɓi ƙasa, amma duk da haka fa ana nan ana bin gidajen 'yan siyasa da gidajen tsofin 'yan siyasa da gwamnoni da 'yan majalisu da su waye na ƙasar gabaki ɗaya da shugabannin ƙasar da duk wani wanda ya kasan ya riƙe makamin ƙasa, ko na federal ne ko na gwamnati ne. To ana nan ana ƙona gidansa, ana bin sa, ana kama su, kashewa kuma ake yi. To manya-manyan ne ake fita da su fa, manya-manyan ne ake fita da su fa. Jama'a, wannan ba su da ta'addanci, ba su da kidnapping, ba su da Boko Haram, ba su da Lakurawa. Tsadar rayuwa ne kawai da cin hanci da rashawa ya addabi ƙasar, wanda mafi akasari idan muka auna shi da Najeriya ma, wallahi wataƙila ma mun fi su, mun fi su. Amma da suka yi kukan kurya kura, yau sun kawo canji dare ɗaya rana ɗaya. A dare ɗaya rana ɗaya, ba maganar shugaban ƙasa, ba maganar gwamna, ba maganar kowa da kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga yadda ake fita da su, gashi yadda ake ɗaukan su, kuma haka za a zo a zauna bayan an gama zanga-zangar yadda aka yi na Bangladesh. Haka za a zo a zauna a yi siyasa, a yi adalci, a yi adalci, a tsayar da komai, sai ƙasar ta zauna lafiya kamar yadda muka gani a Bangladesh. To haka muke fata uwar mu Najeriya ta yi, haka muke fata matasan Najeriya su yi, haka muke fata mu kawo canji a arewa. In ma ba zai yiwu a arewa ba, a Najeriya ba, saboda Najeriya an riga an raba ta da ɗan kudu da ɗan arewa, nisan yayi tazara sosai. To arewan ya kamata mu yi wa haka, mu kwato arewan, mu kafa arewan domin mu tsirar da dukiyarmu da arzikinmu kuma da 'ya'yanmu wanda za su taso nan gaba da kuma kominmu. Dan idan ba haka za mu yi ba, wallahi shekara 1000 a haka za mu tafi, shekara 1000 a haka za mu tafi. Wai in muka ce sai 'yan kudu sun zo, mu mun zo za mu ceto kanmu, mu ake kashewa, mu ake bindigewa, mu muke cikin tsadar rayuwa, mu muke cikin tashin hankali, mu muke duk wani abu na masifa, mu muke ciki banda kudu. To mu ya kamata mu tashi mu ceto arewar mu ta ɓangaren mu. In Najeriya ba za ta rubu ba, to mu rebo arewan. Amma siyasa zai wahala siyasa ta kama da adalci in dai har wa'annan shugabannin da suka ɗaura irin wa'annan tsarin American da tsarin ƙasar Yahuda za yi ba maganar adalci, dole sai an sauya. Saboda haka mu motsa, mu motsa, mu motsa. Allah ka mana sauyi ta ko ta ina. Da mu yanzu arewa sauyi muke nema, sauyi muke nema, kuma ba na siyasa ba, sauyin. Yaƙin Ukraine da Rasha ya tashi daga yaƙin Ukraine da Rasha ya koma yaƙin Rasha da kuma NATO, ko kuma ce yankin Europe gabaki ɗaya har da America. A lokacin da shugaban Rasha ya hango wani mummunan shiri da ake yi wa ƙasarsa a ƙasar Poland, wato suna yunkurin kai masa hari, wato ƙungiyar NATO, wato yankin Europe da NATO suna ƙoƙarin shirya mai wani mugayen hari a Poland. A wannan lokacin da ya hango wannan harin da ake ƙoƙarin kai masa, nan take ya je ya ruguza harin, kuma sannan ya ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a guraren da aka ajiye makamai da kuma tara sojojin NATO wajen ƙoƙarin kutsawa ƙasar Rasha, ko kuma ce kutsawa, ko kuma in ce domin aika manya-manyan makamai da suka yi yunkurin hare-haren ƙasar Rasha da shi a sanyin safiyan nan. Wato magana nake muku dai, har yanzu ƙasar Rasha bata daina rugudan wuta a Poland ba, a lokacin da ake tunanin cewa Ireland ma tana kan hanyar cewa zai kai mata hari.
Shi yasa a duk lokacin da kuka ga Putin yana jan kunne, ya sa ja musu kunne akan cewa kar su sake wata ƙasa ta shiga wa Ukraine, duk abin da za su yi su tsaya a Ukraine. To sun ga fa yanzu cewa Ukraine din ba za ta shigo ba, makaman da suke so su yi amfani ba zai yi su yi amfani da shi a Ukraine ba, saboda irin munanan harin da kuma mamaya da Putin yake yi a ƙasar Ukraine. To hakan ya tilasta musu yin amfani da Poland, in kuma ta gagara da Poland da kuma Ireland. To a yanzu shirin da yake da ya zo mana shine irin shirin da NATO da kuma ƙungiyar Europe wanda suka shirya manya-manyan makamai da kuma jirage marasa matuƙa da kuma shirya jere-jeren hare-hare da za su yi a Rasha na rikitarwa, wanda Rasha ta hango wannan abin ta tauraron ɗan adam ta nan take ta je ta ruguza wannan harin da suka yi. Hakan ya tilastawa shugaba Trump, wato shugaban ƙasar America, tsayar da aiki da kuma gargaɗi mai tsauri akan dakatar da hare-haren da Putin yake yi a Poland, da kuma jan kunne da ƙasar China akan a sa mata takunkumi, akan yiwuwar cewa wannan takunkumin zai sa ƙasar Rasha ta dakatar da abin da take yi. Amma dai a yanzu magana da yake zuwa mana, Poland dai tana nan tana ci da wuta. Kuma mu dama abin da muke fata da shi kenan, saboda idan ba rikicin can ne ya tashi ba fa, to rikicin Gabas ta Tsakiya na 'yan uwan musulmi ba zai dakata ba. Idan ba tashi suka yi ba, idan ba abin ne ya rikice ba, ya kama Europe ga baki ɗaya, ya shafi har ƙasar America, to irin shirin da rashin mutuncin da ƙasar America da ƙasar mamaya take yi ba zai dakata ba. Kuma mun tabbatar da cewa ƙoƙarin kutsawa Poland da Rasha ta yi, wannan shi zai tilasta wa yankin Europe su shiga faɗan nan gadan-gadan. Germany ta shiga, Faransa ta shiga, Ingila ta shiga, sauran ƙasashen shiga gadan-gadan domin kare ƙasarsu, saboda dama sun tabbatar da cewa Ukraine ita ce suka fake da ita. To yanzu ya bar Ukraine ya dawo area su. Shi kuma Putin ya yi alkawarin cewa duk ƙasar da Jama'a, nisa fa ta zo kusa. Shugaban ƙasar Rasha ya kai hari Poland, kuma Poland tana ɗaya daga cikin ƙungiyar NATO. Wato kuma NATO kuma wannan sanin ne kuma agreement ne tsakaninsu. Duk ƙasar da aka kai wa hari, in dai tana cikin ƙungiyar NATO, to tamkar an kai wa NATO ne hari. NATO kuma ko riga kun san yankin Europe da kuma yankin American gabaki ɗaya su ne NATO. Yankin Europe da American da dai sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya su ne NATO. Kuma ba za ka shiga wannan ƙungiyar ba dole sai ka an yarjejeniyar cewa idan aka taɓa ƙasar ka to an taɓa. To yau fa Putin ya taɓa Poland. To kun ga tamkar ya taɓa NATO ne. Tamkar ya taɓa NATO ne, wato tamkar an shigo da ƙasar America da Faransa da Ingila da Germany cikin wannan yaƙin. A lokacin da Putin suka tabbatar da cewa fa mamaye ƙasar Ukraine zai yi, kuma ya ɗauko hanya. Kuma sun tabbatar da cewa irin shirye-shiryen harin da za su yi, in har suka ce za su yi shi a cikin Ukraine, to fa asiri zai tono. Kuma za su yi shi a cikin Ukraine, Rasha tana kallo, kuma Rasha ba za ta taɓa bari a yi wannan harin ba. Shine suka zo suna ƙoƙarin kitsa shi a Poland. Suna ƙoƙarin kitsa shi a Poland, wato suna so su sa Poland a ciki yanda za a shigo ga baki ɗaya, saboda duk irin kauce-kaucen da laɓe-laɓen da suke yi da ƙoƙarin yin sulhu da ƙoƙarin dai kare ƙasarsu a kar NATO ta shiga a tsaya iya Ukraine ɗin, abin ya gagara. Nan take Putin kafin ma su kai shi ya kai musu. To an zo daidai gaɓar da muke buƙata a zo, jama'a, sai dai a dage da addu'a fa. Mu mun tabbatar da cewa tun da aka fara daman sai an yi babban. Tun da aka fara sai an yi babban. Kuma wallahi faɗan NATO da Ukraine faɗa ne wanda za mu samu sauƙi akan abin da muke samu a kai, saboda gabaki ɗaya hankalinsu zai tashi. Kuma kowace ƙasa ta shirya makamai, ta shirya kayan faɗa, ta shirya yaƙi na fitar hankali idan wannan ya tashi. Kamar yadda muka san cewa ƙasar Rasha ta ce tana da makaman da bata ma fara amfani da su ba, kuma bata fito da sunayensu ba, kuma babu wanda ya san su, babu wanda ya san su sai idan har babban faɗa ya tashi. Wato faɗan Ukraine, faɗan NATO da Rasha kenan. To kuma yanzu gashi nan, yanzu ne za mu fara ganin canji. Kuma kun tabbatar da cewa ƙasar Rasha fa ba fa ita kaɗai bace. Kun san yanda NATO take da ƙasashen Turai, to haka Rasha take da sauran ƙasashen mu na zagayen duniya gabaki ɗaya, musamman ƙasar Iran. Idan yaƙi ya tashi fa, idan aka taɓa Rasha, tamkar an taɓa Iran ne. Duk da irin wannan makamin da ita kanta ƙasar Rasha ta yi amfani da shi na Shahid a Poland, na ƙasar Iran ne, kuma haka ƙasar China, kuma haka ƙasar North Korea, kun gane ko, kuma haka ƙasar fa sauran ƙasashen musulmai wanda ba su fito sun bayyana kansu ba. To fa yanzu za a rikice. Kuma idan ba kitsimewar aka yi fa, wallahi ba za mu taɓa samun zaman lafiya ba, musamman a nan yankin Middle East. Yanzu ne za a raba hankalin su biyu, kuma yanzu ne ƙasar Yahudu za ta gane cewa ita ba komai bace. Saboda haka yanzu ne NATO za mu gani da gaske ne idan an taɓa NATO an taɓa su baki ɗaya ne, ko kuma daman kawai faɗa ne muka yi, ko kuma daman faɗa, duk da dai ana ƙoƙarin jawo su yaƙin, suna ƙoƙarin kaucewa.